Wannan zanga-zanga domin shugabanni su tabbatar cewar sun taimake mu, sun zo da hanyoyin da talaka zai shaƙi iskar 'yanci ko ƙaƙane.
Menene fatan?
Fatan mu gwamnati ta saurare mu, ta fito da tsare-tsare da ɗan ƙasa zai samu kwanciyar hankali da samun abin da zai ci da shi da 'ya'yansa.
Ciyama, ita wannan zanga-zanga ina da ina za a je da nufin nuna rashin?
Wannan zanga-zanga za mu yi ta ne yanzu, za mu je mu kai takarda. In kuma mun je mun kai wani takarda, daga nan za mu watse, sai goben Allah ya kai mu za mu sanar da gurin da za mu haɗu.
To ya batun tsayawa ma'aikata don ganin ba a bar ma'aikata bayan kuma ana ta bibiyar ku a ci gaba da zanga-zanga, ya zama da ku kuma kun janye ba tare da an cimma matsaya ba?
A zanga-zanga muka kira ta kwana 2, ba za mu yi sama da kwana 2 ba.
Aiki ci gaba.
Ba za mu yi zanga-zanga sama da kwana 2 ba. Kwana 2 muka ce za mu yi zanga-zanga, kuma kwana 2 za mu yi ta da ikon Allah. Yau mun yi, gobe za mu yi. Domin zanga-zangar ƙungiyar ƙwadago zanga-zanga ce ta tsararriya. Ba ma yin zanga-zanga sai mun faɗi za mu yi yau da gobe, domin muna da waɗanda muke haɗa gwiwa da su. Idan kun kula, jami'an tsaro sun ba mu haɗin kan da sun fito domin ba mu kariya. Ba zai yiwu a ce za mu ci gaba da zanga-zanga bayan suna da ayyukan da za su yi, wanda ni da kai mun san cewa rashin tsaro a ƙasar nan ya addabi al'umma, zamanto ce kuma hankalin mu a jami'an tsaron mu gaba ɗaya tattara akan masu zanga-zanga ba.
Wasu suna ganin jami'an tsaron suna ƙoƙarin tursasa muku ku canza abin da kuka shirya yi.
A abin da muka shirya yi, ban san wanda yake ganin wannan ba, domin mu jami'an tsaro suna ba mu haɗin kai a jihar Kano, kuma muna murna da godiya da haɗin kan da jami'an tsaro suke ba mu. Ba su taɓa tirsasa mu ba, ba su tirsasa mu ba, sai dai ma su ba mu shawara da ta fi cancanta.
Idan gwamnati ba saurare ku?
Matakinmu na gaba, wannan zanga-zanga da muka yi sakamako ne na saka hannu akan wata yarjejeniya da aka yi a 2 ga watan Oktoba. Idan wannan karan ma ba saurare mu ba, gaba za mu fito da abin da ya cancanta.